Idan watan ya kama, musulmi ya dage da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, ya ce ma'ana ya ce
أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci kuma wannan gida, muna ƙara yi wa kwa fatan alkhairi da ƙara kasancewar mu a wannan lokaci. A yan uwa, muna ƙara yi wa kwa fatan alkhairi tare da murna na shigowa wannan wata da muke ciki, wata mai albarka mai falala, watan da aka haifi shugaban a halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A insha Allah, kasantuwar kowane wata idan ya zo, muna yin bayani daidai gwargwado abin da ya shafi watan da kuma falala take cikin watan da kuma wasu addu'o'i da ya kamata a yi. A to insha Allah yau mun zo da bayani na musamman wanda muka zo da shi a dalilin wannan wata na Rabiu Awal. A wannan wata, wata ne na wanda yake shine wata na uku a musulunci, daga Muharram, Safar sai Rabiu Awal. Insha Allah yana da matuƙar muhimmanci sosai, kuma insha Allah wannan wata shine na wanda yake na da falala sosai, saboda kasancewar a cikin wannan wata aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka muna ta yan uwa murna sosai, kamar yadda muka ga farkon wannan wata lafiya, Allah ya kaddara muka ƙarshen sa lafiya. Insha Allah wannan wata na Rabiul Awal na shekarar 1444, wato a 2022 kenan. Kuma kamar yadda ya kama wannan wata, kamar yadda ya fara a ranar Talata 27 ga watan tara na September 22, to insha Allahu yau muka samu dama kuma za mu yi bayani tare da ƙara tunatar da jama'a muhimmancin wannan wata mai albarka sosai. A muhimmancin wannan bidiyo, kamar yadda muka bayani a farko, shine mun masa laƙabi da muhimmancin abubuwan da ake son yi a wannan watan, ma'ana Rabiu Awal, watan Maulidi kenan. A insha Allahu, kasantuwar wannan wata da muke ciki, wato na Rabiu Awal, wata ne na wiladar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya zo a tarihi, ruwayar iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an haife shi ne a lokacin fitowar alfijir ranar Juma'a 17 ga watan Rabiu Awal, a shekarar da ake wa laƙabi da shekarar giwa, ma'ana giwaye koko giwa. Amma wata ruwayar mafi inganci, an haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne a ranar Litinin 12 ga watan Rabiu Awal. Kuma a dukkanin ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya yi mabayinsa, to suna koma bayan ni'imar samuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekarar giwaye, to wannan nasaba ne ko a wani muhimmin abu ne da ya fara a shekarar, wanda malaman tarihi sun san haka kuma suna da cikakken bayani a bisa wannan. Saboda ba mu da lokaci ba za mu kawo wancan bayanin ba, amma insha Allah za mu yi bayanin wannan. Kuma ita wannan giwa, kamar yadda ake laƙabi, tana cikin mu'ujiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na bayyanarsa insha Allah. A wannan wata wanda saboda so da mana da kuma girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mafi yawan al'ummar musulmi na duniya suke tarurruka daban-daban a cikin wannan wata domin tunatar da juna dangane da abubuwa daban-daban, abin da shafi ilimi na addini da kuma nasihohi. Wannan abubuwa daban-daban su ne da suke da alaƙa da tarihin sa tun daga haihuwarsa, misali ayoyin da suka bayyana lokacin haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rayuwarsa gabanin aiko masa da saƙo, da kuma rayuwarsa bayan aiko masa da saƙo, da kuma wahalhalun da ya fuskanta wajen isar da saƙon, da kuma hijirarsa daga Makka zuwa Madina, da kuma abubuwa da suka gudana bayan komawarsa Madina, wato yaƙoƙi kamar su yaƙin Badar, Uhud da dai makamantansu. A taƙaice dai waɗannan tarurruka sun ƙunshi bayani dangane da tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma darussa daga rayuwarsa mai albarka, kamar ibadarsa, mu'amalarsa, ƙoƙarinsa da dai sauransu. Hakanan watan Maulidi wata ne na godiya ga Allah subhanahu wataala na wannan babbar ni'ima da yi mana.
Na sanya mu cikin 'yan wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kamar yadda Allah ta'ala ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kan sauran annabawa, to haka nan ya fifita wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sauran al'umma da kuma da suka shuɗe. Ya ma zuwa wasu rawayi na hadisai, ma'ana na hadisai na hadisai cewa wasu daga cikin annabawan Allah subhanahu wataala kuma manzanninsa cikin ulul azam, ma'ana manyan ma'ana annabawan nan biyar, sun yi fata da kuma burin ina ma da su cikin 'yan al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato da Allah ya sa cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato saboda falaloli da kuma darajoji da suka gani na wannan al'umma a littafin da Allah subhanahu wataala ya ba su, kamar irin su Attaura da makamantansu. Sannan mu sani Rabi'u Awwal wata ne na kalandar musulunci da wani ɓangaren musulmin duniya ke bikin zagayowar ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musulmi da dama sun yarda cewa a watan Rabi'u Awwal aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai dai ba dukkanin musulmi ne ke bikin haihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, saboda sabanin fahimta. Akwai wani ɓangaren na malamai da ke nuna rashin dacewar gudanar da bikin na Maulidi, amma wani ɓangaren na malamai na kudaituwa da Maulidi suna masu cewa al'ummar musulmi suna yin dukkan abin da suke gani Allah subhanahu wataala da manzansa sun yarda imana a yi, sai su yi domin nuna murnarsa. Muhimmancin watan ma'ana watan Maulidi, wato watan Rabi'u Awwal, watan Rabi'u Awwal ne Allah subhanahu wataala ya yi wa halittar su kyautar da tafi kowace irin kyautar daraja, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ne mai girma na haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan da Allah ya ga dama sai ya sa a haifi Annabi a Ramadana ko watan aikin haji, kuma idan Allah ya ga dama da sai ya sa a haife shi a ranar Juma'a. Wannan wata hikima ce ta Allah subhanahu wataala na haihuwar Annabi Muhammad sallam a watan Rabi'u Awwal. Babu wata shakka cewa an haifi Annabi ne a watan Rabi'u Awwal. Rabi'u Awwal yana da fa'idoji masu yawa. Babban fa'idar watan Rabi'u Awwal shine haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan wata. Kuma babu ranar murna kamar ranar haihuwar Annabi. Babbar fa'idar shi shine murnar haihuwar Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi cancanta idan lokacin haihuwarsa ya zagayo kowa ya yi murna da wannan rana. Kuma duk wani abin murna da za a yi bai kai kamar zuwan Qur'ani da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mana da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Ni'imar samuwar Annabi ita ce babbar ni'ima da Allah subhanahu wataala ya ba mu. Akwai ayyukan ibadu da ya kamata a dage da yi a wannan watan. Ana son idan watan ya kama musulmi ya dage da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, ya ce mana ya ce yayi salati, domin salati ne mafi cancanta ga masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa duk Juma'a ana son a yawaita yin wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. Sannan ranakun Alhamis ko Juma'a Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karkato da kunnensa ya ji salatin, ma'ana ya ji salati masu salati, ma'ana ya ji salati masu salati. Kuma babu girman salati kamar na ranakun Alhamis da Juma'a na wannan watan da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dole mu gane muhimmancin yin salata na Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ranar Alhamis da Juma'a na wannan wata na Rabiu Awwal, saboda yana da matuƙar muhimmanci sosai. Al'ummar musulmi kan yi ma'ana hidima a wannan lokacin, ma'ana a wannan lokaci cikin wannan wata, inda makarantun allo ko na Islamiyya kan shirya maulidi ta hanyar ƙayata waje, a gayyaci manyan baƙi a zo a baiwa ɗalibai karatu da waƙoƙi na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ringa yi. Wa insha Allah ba ma iya makarantun allo ba, ba iya islamiyu ba, haka jama'an gari suna hiryawa, wani a gidansa ne zai shirya da sauransa. To insha Allah wani abu ne wanda yake ina da fa'ida sosai, kuma Allah ya ba mu dace a cikinsa. Wata al'ada kuma za ka ga mana, za ka ga a wannan rana da ake shirya maulidi akan dafa abinci da nama, musamman kaji, a raba gida-gida na makwabta kamar ranar sallah. A wani lokacin ma har ɗinki ake yi wa yara da manyan masu ma suna idan su sanya sabon kaya kamar lokacin sallah. Ga wasu mutanen ma kuma akan shirya taron lakca inda za a gayyato manyan malamai su zo su yi a karatuttuka daban-daban wanda suka shafi tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga rayuwarsa, a yaƙe-yaƙensa, Da dai sauransu, da kuma wasu abubuwa masu muhimmanci sosai waɗanda za su bayar da tarbiyya ga 'yan uwa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah 'yan uwa, muna addu'ar subhanahu ta'ala, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu dacewa da kuma samun rahama da darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a dukkan lamuran mu da yarda Ubangiji. Saboda koda ma'ana murna ce aka yi a gidanka ta haihuwa, za ka tara walima ka yi suna domin murna wani haihuwa da aka yi maka. To ina kuma ga samuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na duniya gabaki ɗaya, domin shi aka halicci duniya, domin shi muke rayuwa, domin shi ake mana alfarma wasu abubuwan da yawa, kuma domin shi muke sa ran zamu dace insha Allah a gobe lahira. Allah ya mana jagoranci a dukkan lamuran mu insha Allah. Anan zamu dakata. Dukkan abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu ladan sa, da muka kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana insha Allah. Har kullum almajirin ku Musa Almusawi nake muku bayani a wannan gida insha Allah. Dukkan abin da muka yi daidai, Allah ya samu dace, Allah ya mana jagora a dukkan lamuran mu, Allah ya mana jagoranci a al'amuran mu na yau da kullum wanda suke na alkhairi ne a tare da mu. Har kullum za ku isa mu na number waya domin kira ko kuma ku magana ta wasu don wani ƙarin bayani da sauransu a 091 69 02 09 15 insha Allah. Allah ya mana jagoranci a dukkan lamuran mu. A subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.